Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana Litinin, kwanan wata 22 ga watan Nuwamba shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce kishi mugu ne, kishi mugu ne, kishi ko hasada mugu ne. Inda aka ba mu karatu yana daga Yakubu Sura 3 daga aya 13 zuwa 16. Yakubu Sura 3 aya 13 zuwa 16. Ina mai hikima da fahimi a cikinku? To, ta kyakkyawan zamansa sai ya nuna aikinsa da halin tawali'u da hikima suke sawa. Amma in kuna da matsanancin kishi da son kai a zuciyarku, kada ku yi alwashi da haka, kuna saɓawa gaskiya. Wannan hikima ba irin wanda take saukowa daga sama ba ce, ta duniya ce, ta son zuciya, ta Shaiɗan kuma. A duk inda kishi da son kai suke, a nan hargitsi da kowane irin mugun aiki ma suke. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar ambatawa har yanzu tana daga inda muka samu karatun yau, Yakubu Sura 3 aya 16. Ayar ambatawa ko ayar tunawa na daga Yakubu Sura 3 aya 16. A duk inda kishi da son kai suke, a nan hargitsi da kowane irin mugun aiki ma suke. A duk inda kishi da son kai suke, a nan hargitsi da kowane irin mugu ma suke. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya bayar akan jawabin da ya ce kishi mugu ne, kishi mugu ne. Wata kalma a maimakon kishi ita ce hasada. Bari mu ji saƙon. Kishi ko hasada tana da tsanani sosai. Bisa ga wannan ne za mu ga cewa Misalai Sura 27 aya 4, Misalai Sura 27 aya 4, jama'a, muna karatu fassarar kalmar Turanci, wato an juya ta, ita muke karantawa, ba wai muna karantawa daga Littafi Mai Tsarki na Hausa ba. Misalai Sura 27 aya 4: Fushi mugu ne, hasala kuma abin tsoro ne, amma wa zai iya tsayawa a gaban kishi? Abin nufi a nan shine komin hasala da kuma duk wani abin ban tsoro, babu wani abin da ya kai kishi, wato mugunta da hasala dukansu a haɗe ma ba su kai kishi ba. Wannan yana nufin cewa fushi da hasala ba su ko kusa da kishi ba, wato ba su kusa da hasada ba. Masoyi, ana buƙatar kariyar ruhaniya don masu kishi, wato kariya ta ruhaniya ana buƙatar ta domin masu kishi su tsarewa sakamakon kishi. Kaunataccen Ubangiji, duk inda aka samu kishi, idan ba tare da kariyar ruhaniya ba, wato kariyar Ubangiji Allah ba, to lalle sakamakon bai ya kyau ba. Yusufu ya kasance abin kishi hatta a tsakanin ‘yan uwansa, har ya kai ga yadda za su kashe shi. In ba domin Allah da ya kiyaye shi ba, da ‘yan uwansa sun kashe shi bisa ga irin kishi da suke da shi gare shi. A ƙarshe dai, duk wanda suka yi kishin alherin Allah akan rayuwar shi Yusufu sun zo gabansa, sun rusuna a gabansa. Kaunataccen Ubangiji, shin ku abin kishi ne daga iyali na halitta, wato iyali na aihuwa, ko kuma daga iyali ta ruhaniya waɗanda ake cuɗanyan bin Ubangiji tare? Ubangiji zai cece ku a yau a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Ana tambaya ne ko kaunatacce an zama abin kishi. Idan ana yin nagarta, idan ana rayuwa yadda ya kamata, to lalle ne za a fuskanci Kishi. Amma furci da ake mana a yau shine Ubangiji Allah zai cece duk wanda ke a cikin hali da ake kishin kaunatattu. Ubangiji zai ceci irin wayannan a yau a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, kalmar Allah gaskiya ce a dukan zamani, don haka dole ne mu kula da shi, wato mu kula da wannan kalma ta Ubangiji. Yesu ya ce a cikin Matta Sura 10 aya 36, Matta ko Matthew Sura 10 aya 36, Yesu yana magana ya ce makiyan mutum za su zama na iyalin gidansa. Makiyan mutum za su zama iyalin gidansa. Wato mafi yawancin lokaci duk magabta da ke fuskantar kaunatattu, idan aka duba ba su yi nisa da iyali ba ko kuma da gida ba. Labarin Yusufu darasi ne ga masu bi wanda suke ba da shaidar godiya ga abin da Ubangiji yake yi a rayuwarsu wanda bata gama cika ba. Yin hakan yana ba magabta bayani za a iya amfani da su a kawo hari. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine so da yawa mutane sukan fita wai suna shaidar godiya. Shaidar godiya da suke yi mai yiwuwa lokaci bai yi a yi ta ba. Alal misali, matar mutum tana da juna biyu, shekaru da shekaru ana neman aihuwa. Matan nan ta yi juna biyu amma bata aihu ba, amma an fita cikin jama'a wai ana shaidan godiya, ana magana akan juna biyu da ta yi. Menene zai sa ba za a hakura har ta aihu ba? Idan ta sauka lafiya, Allah ya sauke ta, sai a yi shaidar godiyan nan. Wannan shine irin gargaɗi da ake mana. Yusufu cikin gaggawa ya bayyana mafarkinsa na cewa zai zama shugaba ga 'yan uwansa. Su kuma tunda suna kishinsa tun dama, sai ya zamanto musu abin su ga me za su yi da shi. Da ya ajiye mafarkin nan a ransa, kuma da har yanzu ya cika kadararsa domin ta Ubangiji ce. Ko da yake hakika kadarar Yusufu ta cika, amma lalle Yusufu ya sha wahala. An sai da shi a matsayin bawa, an rufe shi a kurkuku da su sauransu, ya wahalu. Don haka, kaunataccen Ubangiji, duk abin da Ubangiji yake yi a rayuwarmu, in ba an gama cikata shi ba, kada mu fita cewa muna shaidar godiya. Mu riƙe wannan, sai dai idan ta cika sai mu fita mu yi shaida. Kaunataccen Ubangiji, na san wannan cewa Ubangiji yana cika kadararsa bisa ga Zabura Sura 33 aya 11. Zabura Sura 33 aya 11 na cewa shawarar Ubangiji ta tabbata har abada. Shawarar Ubangiji ta tabbata har abada. Wannan shine abin karfafawa cewa duk abin da Ubangiji ya faɗe shi, to lalle za ta kasance hakan. A matsayin 'ya'yan Allah, Littafi Mai Tsarki yana cike da tabbaci na kariya a gare mu. Duk wanda muke 'ya'yan Allah ne, Ubangiji yana kare mu. Idan za a yi na'am a karɓi Ubangiji ya zama mai ceto, Yesu Kristi ya zamanto shi ne mai cetonmu, to lalle za mu mori wannan. Alal misali, idan muka dubi Zabura Sura 23, Zabura Sura 23 ta ce ko da muna tafiya cikin kwarin inuwar mutuwa, ba za mu ji tsoron mugunta ba, kuma nagarta da jinkai za su bi mu duk inda muka je. Dole ne mu mai da hankali ga irin mutane da muke gaya wa wa'ayinmu da mafarkinmu da kuma burin da muke da shi, domin zuciyar mutum mayaudari ce da muguwar zuciya. Kaunataccen Ubangiji, gargaɗi ake mana bisa ga saƙon da muka gani yau da abin da ya faru da Yusufu.
Ana mai da hankalinmu cewa mu yi hankali da irin mutane da muke gaya wa wa'ayi. Idan muka samu wa'ayi, wannan tsakaninmu ne da Ubangijinmu. Idan akwai wanda za a faɗawa, mai yiwuwa abokin aure wanda ake zaman aure tare. Haka kuma mafarki, ba kowane mafarki ne za mu fitar waje mu faɗa ba. Haka kuma buri da muke da shi, wato irin shiri da muke yi domin gaba, ba kowa za mu nunawa ba. Mu mai da hankali ga irin wayannan. Mun san labarai da yawa, mutane sun nuna burinsu, bisa ga wannan an dakatar da wannan buri. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kada mu manta, abin da ya sa aka gargaɗe mu shine aka ce mana zuciyar mutum mayaudari ne kuma yana da mugunta. Zuciya na cike da yaudara da mugunta. Za mu ga wannan cikin Irmiya Sura 17 aya 9. Irmiya Sura 17 aya 9. Kaunataccen Ubangiji, kada mu tayar da kishin abokan gabanmu da gangan, domin alheri bai ya rufe rashin kunya ba. Kaunataccen Ubangiji, me ake nufi a nan? Wata rana mu ne muke jawo wa kanmu kishi ko hasada. Domin me? Domin muna so a zo a gani, muna so mu nuna, mu sa a zo a gani. Idan muka yi haka, to lalle mu ne muke jawo kishi. Don haka ana gaya mana cewa idan muka ja kishi, aka zo bisa ga kishi za a nuna mana rashin kunya, to lalle alherin Ubangiji ba za ta maganta rashin kunya ba. Don haka ana mana gargaɗi, kaunatattun Allah, kada mu yi abin da zai jawo mana kishi. Yawanci mutane suna so su nuna irin mallaka da suke da ita, har ma suna faɗan wannan abun mai tsada ne, a'a, na sayi wannan da kuɗi da yawa, kaza da kaza, ‘ya'yana sun fi ‘ya'yan kowa ilimi, mijina ya fi sona da kowace a duniya, matana ita ce tafi birgewa. Duk irin wayan menene na faɗinsu? Maimako a koma a yi wa Ubangiji godiya, sai a fita waje ana fariya, ta kuma sai a samu hari. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Ko da yake muna da tabbancin kariyar Ubangiji, dole ne mu mai da hankali don kada mu jawo kishin magabta ta ayyukanmu ko kuma ta rashin ayyukanmu, da hakan zai haifar da jayayya da ba amfani. Wato ana mana gargaɗi har yanzu, ko da yake akwai kariyar Ubangiji, amma gaskiya mu mai da hankali kada mu jawo wa kanmu kishi da zai kawo jayayya. Mu mai da hankali, mu tuna fa Ubangiji Allah ne ya koya mana addu'a, ya ce kada ka kai mu cikin jaraba, amma ka cece mu daga mugu. Kada ka kai mu cikin jaraba. Don haka mu ma kada mu kai kanmu cikin jaraba, amma mu roki Ubangiji ya ba mu kiyayewa. Bari ya kasance haka cikin sunan Yesu Kristi Ubangijinmu, amin. Bayanin addu'a inda aka mai da hankalinmu addu'a ce. Uba, ina roƙonka ka bani hikimar da ba zan iya tayar da kishi ko hasada ba a cikin rayuwata da gangan a cikin sunan Yesu. Ina roƙonka ka kare ni daga iyalina daga dukkan shiri, wato ka kare ni da iyalina daga dukkan shiri. Uba, ina roƙonka ka bani hikimar da ba zan iya tayar da kishi ko hasada da gangan ba. Ina roƙonka ka kare ni da iyalina daga dukkan shiri. Bari Ubangiji Allah ya tanka addu'ar nan, amin. Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cikin Ruya ta Yohana, wato Wahayin Yahaya, daga Sura 7 har zuwa 11. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna Ruya ta Yohana ko kuma Wahayin Yahaya daga Sura 7 har zuwa Sura 11. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan sabuwar makon aiki ta zama mako mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara.
A kiyaye kishi domin mugu ne. Bari Ubangiji ya albarkaci wannan ranan. Amin. Wassalam.
He changed me. I'll never be the same. He